Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya ƙara sada mu da rahamarsa. Ubangiji, muna ta roƙon Allah ya sanya kowa a cikinmu ya yi kyakkyawan ƙarshe. Idan da mai wa Allah wani kuskure ko wani laifi wanda Allah baya so kafin ranar da zai mutu, Ubangiji Allah ka sa ya tuba ya bari. To, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi waɗannan burizai. Domin shi burji shine kaman a ce, kaman misali a taurari ne sai a ce wata. Wata ana cewa, masana ilimi sukan ce wata uban taurari. To kuma haka rana da wata kaman a ce mata da miji kenan. To in ana maganan rana sai a ijiye maganan wata. Idan ko aka ɗauko maganan wata sai a ijiye wani duk wani taurari. In kuma aka shigo fannin taurari to sai a dakata, sai kuma abin da hali ya ba a maganan komai. To su taurarin nan su ne muke gaya muku kamar yadda Allah yake siffanta wasu mutane yake cewa wa qulubuhum shatte, zukatansu sun rarrabu. To haka taurarin mutane suke. Kuma kullum za ku dinga jin, kun san mun gaya muku akwai kusurwa guda huɗu da muke da shi. Wannan kusurwa guda huɗu muna ba ku labari, za ku dinga jin kamar wani na kamanceceniya da juna, ba haka ba ne, kowanne tsarinsa daban ne. Za ka iya cewa eh ai kuma a kamar na kaza ma an faɗi kamar na kaza, ba kala ɗaya ba ne ba, kowanne kalan shi daban. Kaga mun ce maka akwai gabas, muka ce ma akwai yamma, muka ce maka akwai kudu, kuma akwai arewa. To tauraron arewa wani lokaci in ana yin fassararsa za ka ji kamar wasu abubuwan suna ɗan shige da na kudu, saboda ita arewa ƙasa ce, ita kuma kudu ruwa ne. To ba abin da yake raba, kamar yadda Hausawa suke cewa ba a raba hanta da jini. To haka ne, ba a raba tauraron kudu da na arewa, haka kuma ba a raba tauraron gabas da na yamma, ma'ana in an dawo kan ɗabi'a kenan. Sai da haka zaka iya jin wani abun ya so ya kama da wani abun, ba iri ɗaya ba ne ba. Ai kamar mutane za ka gansu kowa fasalinsa daban, amma kuma sukan iya haɗuwa su komai su yi masharaka, har wani ya je gidan wani, har wani ya ci abinci da wani, har wani ya je da wani gurin cin abinci ko gurin shaƙatawa ko gun jin daɗi. Wannan duk ba wani abu ba ne, mutane na yi. To haka ma tauraron. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu fa, akwai abubuwa muna gaya muku wanda za mu ci gaba da zuwa muku su, wanda kowa muna fatan in Allah ya yarda a cikin masu tafiya da mu babu wanda ba zai amfana ba, sai dai in ka kasa haƙuri. To muna muku bayani dangane da abin da ya shafi burji na tara. Wannan burji na tara muna ta gaya muku shine ƙausu. Wannan ƙausu da muke ta muku bayani a kanta, wato duk burjin da aka ce maka nari ne, to yana ɗauko labarai wani lokaci fiye da hawa'i ko fiye da turabi, amma kowanne fa irin nasa daban. Ko mun gaya muku cikin dubu ne muke ɗan zazzaƙulo wanda muka ga za su ɗan iya amfanan mutane, domin ilimi fa sai iyakacin yadda ka ji. Eh, duk abin da aka ce ma ilimi ne bai da makura. In ka ji an ce an ƙure mai ilimi, to dama ba ilimin ne ba, shirmansa ya je yake yi, yake kiran, yake da'awa da ilimin. To wannan akwai shimlu, akwai shamas. Wannan shamas shine tauraron rana. To shi kuma wannan ƙausu ma'ana yana mamazaja, ko a ce yana kamanceceniya, ko a ce yana kama da juna dangane da ɗabi'a. Wato shi himlu nari ne, sannan kuma shi shamus kamar a ce a cikin namomin dawa ne sai ka ce ai akwai zaki. To shi ma kaman zaki ne a cikin taurari, ai rana kenan, rana kenan. To sai kuma idan fannin abin da ya shafi arziki ne, to me wannan burji na ƙausu zai iya haɗa mu'amalar shi da himlu ko shamas. Haka kuma idan aka ce maka abin da ya shafi na haɗa kuɗi, to shi kuma ya kiyaye haɗa kuɗi ko haɗa mu'amala ta kasuwanci da burjin da ya shafi ƙamar da Taurus. Saboda waɗannan guda biyu idan ya haɗa, maimakon kuɗin su ci gaba, kuɗin za su dinga haka, za su dinga haka tun suna ruku'u har su tafi sujada. Domin yana daga cikin abin da yake kawo lalacewan kuɗaɗe ka haɗa harka da wanda baka san burjinsa ba.
Ba muna kawo camfe-camfe ba ne, harka ce ta ilimi. Wanda bai sani ba ne yake ganin wani abu ne mai wuya. Na ji ma wani ran nan, ba dai ina so in shiga cikin magana wani ba ne, ita magana ta ilimi in za ka yi, ka yi kan tsaye. Na ji wani ran nan wai yana cewa wai ka ga mutum ya ɗauko allo ya zuba ƙasa dan ƙarya, wai ba abin da yake hange a ciki. A'a, bawan Allah, kai dai da baka sani ba, da ya iya abin da Allah ya sanar da kai. Idan ko ka ce ƙarya ne ko kana kokonto, to ba mai ka zo inda muke ba, ka ba mu sunan ka, ba muna alfahari ba ne, sai mu buga mu gani. Ka san ba mamaki ka je wurin maƙaryatan ne. To mu ba ƙarya muke ba, ba muna alfahari kuma da kanmu ba ne ba, amma ilimi gaskiya ne. To saboda haka masu wannan burji idan suka haɗa kuɗinsu da waɗannan taurari Taurus ko kamar, kuɗinsu fa zai lalace, ina daɗa gaya muku. Sannan kuma mutane ne suna da hangen nesa. Ka san ko a na'ura kala-kala ce, za a ga akwai wacce sai an hau kan bishiya, akwai wacce sai an hau kan dutse, akwai wacce daga nan za ka ɗan iya hangen ɗan iya falonka ko wani wuri. To ita wannan na'ura ce mai hangen sararin samaniya, saboda duk mai wannan burjin za ka gani duk abin da ko shawara ka kawo mai ya ce